Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen littafi namu mai suna Kwartan Manya, babi na ɗaya. Garin Lagos. Wani hayaƙi ne ya turnuƙe ko'ina na wannan gida, hayaƙi mai saka ciwon kai. Can cikin wani kicin na hango wannan hayaƙi na fita, wanda ko ba a faɗa maka ba ka san ice ne icen ɗanya take amfani da shi ta damuna. Zainabu, bani ta 20. Zainabu, a ba mu ta 10. Muryar yara ke jiyowa na faɗin a ba su na daidai kuɗin su. Wacce ake kira da Zainabu kuwa ba abin da take yi sai goge zufa da take sauko mata tun daga gashin kanta zuwa wuyanta. Sama'ila ne ya leƙo da kansa ta window langa-langan kicin ɗin kamin ya ce, "Tab, Allah ya kyauta, mutane na cin ɗoɗa ba su sani ba." Saka ludayin ta yi cikin ƙullun kalallaɓen da take soyawa kamin ta buɗe muryarta cike da tsiwa ta hau cewa, "Eh, na ji, Allah ya sa dattin jikina nake ɓamɓarowa na yi magi da gishiri na zuba a ciki, duka bai dame ka ba. Bashi ne dai nace babu a sana'ata, babu, ba zan bayar ba. Ke nake ni kike faɗawa wannan magana?" Yayi magana a zafi, daman so yake ta sanƙasa ya bugi banza. "Eh, na faɗa maka, ai ni wallahi kowa zan yi faɗa da shi in dai akan kasuwanci na ne." Ta yi magana tana juya ƙullun kalallaɓen nata gaba ɗaya da garin ba su bai wuce na ₦100 ba, sai sauran kayan cefane. Sama'ila ne yayi saurin nufar ƙofar fale-falen kicin ɗin da zumar dukan Zainabu ya buga ya gudu. Da Umma Abu suka yi arba. Nan take ta ɗaure fuskarta tamau tana magana cike da faɗa, "Tattara ka bar gidan nan, in ba za ka tafi harkar neman ka ba to koma ina ne ka je ka je ka. Na raba ka da Zainabu ka ƙi rabuwa da ita dai ko? To bara malam ya shigo zan sa a yi muku iyaka tsakanin." Cike da cizar yatsa Sama'ila ya juya, sam bai so mahaifiyar tasu ta zo, bai san mahaifiyar tasu bai so haɗuwa da mahaifiyar tasu ba, ya so ya bugi banza ne kamin ya bar gidan kamar yadda ya ƙudurta. "Zainabu, a bani kalallaɓa." Wani yaro ɗan ƙarami ɗan yaye ne ya yi mata magana yana miƙa mata kuɗin hannunsa. Hannu ta kai ta amsa kuɗin haɗi da buɗewa, a tunaninta ƴan biyar biyar guda biyu ne, sai kuma ta ga guda ɗaya. Tab, amma wannan uwar taka ta cika uwar rainin wayo. Banda iskanci ni za ta aiko ma da biyar in baka wainar fulawa ta? To ka ci sa'a yau my temper is off in maka ta turawa. Da ba haka ba, da ba don haka ba wallahi yanda ka fito da annuri a saman fuskarka da kuka zaka koma, don sai na leƙa ladan ɓata min rai da ka sa ni. Fice ka bani wuri dan ƙaniyarka. Ta yi magana tana cilla biyar ɗin a cikin wuta haɗe da cewa, "Ba zan ba da biyar ɗin ba ma, na ƙona ta ladan ɓacin raina da kai." Ganin haka ya sa yaron ficewa kicin ɗin da gudu yana komar mawa uwar tasa da kuka. Sai dai ƴan siyan kalallaɓan kowa yana son yi ma Zainabu magana kan abin da ta yi bai kamata ba, amma kuma suna gudun bala'in, hakan yasa sai dai su ba da kuɗi a sallame su su yi ta kansu. "Zainabu, ki yi sauri ki gama, zan aike ki kasuwar dole ki siyo min kayan yaji." "To Umma, na ma kusa, bai fi saura na 100 ba yanzu ƙullun ya kusa ƙarewa." Ta ƙare maganar tana karkata kwanon ƙullun da bai fi na ludayi 1.5 ba. Ni kam na ce lalle bala'i, wannan wani irin riba Zainabu ke ɗiba haka? Zainabu, wai inji mamana, wai inji mamanmu ta ce ki yi haƙuri ki bashi kalallaɓan ta biyar ɗin, ɗan yaye ne ɗan yaye aka yi masa. Cike da masifa Zainabu ta juyo tana kallon yarinyar da ƙanin nata da ta cilla ₦5 ɗin nashi a wuta. Kana ta ce, "Ba zan bayar da ita tana ba zan bayar ba. Ita tana ba da bashin kayan sana'arta ne, ni sai ta nemi cin mutunci akan nawa, to na cilla kuɗin a wuta. Ƙaniyar yaye, Allah ya sa yau ya fito daga cikin duniya, ki fice min da shi kafin na ci ƙaniyar kike da shi." Ta yi magana tana rintsa idanunta cike da masifa, wanda da sauri yarinyar ta sa ƙaninta a gaba suka fice. A haka Zainabu ta yi ta saida kalallaɓan ta gata da jama'a, amma fa ba haƙuri. Kafin ta gama ta yi faɗa babu iyaka. Tana gama kalallaɓan ko wanke fuska bata tsaya ta yi ba bare wanke ko wanka bata tsaya ta yi bare wanke fuska. Ta zura hijabin ta iya gwiwa, ya ji dauɗan duniya baƙi ƙirin. Umma ta, "Umma, kawo kuɗin." Umma ne ta kalle ta sama da ƙasa kamin ta ce, "Zainabu, ba za ki ɗan wanke ko da ƙafar ki ba ne? A haka zaki ɗan gyara zaman hijabi ɗinta tayi tace kamin ta ce, "Umma, Tace, "Eh Umma, a haka zan tafi. Wayannan 'yan Lagos ɗin ɗan 'yan iskan mutane ne. Ko wanka na yi na ci ado na saka gyale da atamfata na fita da suna na matar aure a wurinsu, ba za su taɓa kirana da budurwa ba in dai ba shigar banza na yi ba. Na sa wando tirikwata, idan kuma shi kike so na saka shi kenan, ai yanzu in na fita sai na siyo a gwanjo, na siya da ribar da na samu na lallaɓar." A'a ina, maza maza kin ji amshi ki siyo min kayan yaji na komai da komai na 150. To Umma, sai na dawo. A dawo lafiya. Ficewar Zainabu ta yi daga gidan tana nufan kasuwar Dole. Alhamdulillah, yau wannan karon bata yi faɗa da Tasi'u mai kayan yaji ba. Ta ɗauki hanyar dawowa gida wanda duk nesan gidan nasu da kasuwar da ƙasa take zuwa, don ɗan kuɗin da ake bata na mota ta riƙe ta ce za ta ja jari abin za ta jarin wani abu. Haka take. Zainabu yarinya ce mai zafin nema, ta yi wannan, ta yi wancan sana'a, ta yi wancan, kuma duka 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 ba su taru sun zama guda ɗaya ba. Yarinya ce fitinanniyar gaske, ga ta bata da tsoro a ko'ina ta shiga, in dai ka yi mata sai ta tanka maka. Ƙarya ne, ƙarya ne a wuni bata yi faɗa har da su dambe ba, wanda ita har gadara take cewa bata faɗa da yarinya ɗaya sai sun kai biyu ko zuwa uku, don idan ɗaya ne to tabbas za ta mata lahani. Gwamma su kai biyu zuwa uku to sai su casu. Ga ta da farin jinin ƙawaye, kowa Zainabu haka matar aure da yara, amma fa Zainabu bata da mutunci sam. Ita idan bata yi faɗa ba har ciwo take yi. Faɗa ya zame mata jinin jikinta. Ga ta dukkan ƙawayenta tsoronta suke yi sam saboda ƙarfin shira gare ta. Ba ta taɓa dambe ba. Ita ce mai cin nasara akan wa'incan ba. Haka za ta kama 'ya'yan mutane ta bugi na banza idan iyayensu sun kai gyara gidan Umma, sukan su kawo ƙara. Umma Halima ta yi ta ba su haƙuri, ta yi faɗa ma Zainabu har ta gaji. Ehe ehe madam, for your baby. Nan Zainabu ta ji muryar wani inyamuri yana katse ta yadda cewa "For your babies", yana ɗaga mata gwanjon baby sweet na yara. Wani irin fusata Zainabu ta yi a zuciyarta tana cewa wa'annan inyamurai kullum iskancin su ƙaruwa yake yi, ba ma baby ba, a'a yanzu babies take da su. Kai lalle, kai lalle ni da kyau, kai kalle ni da kyau don uwarka. Kaga na yi maka kama da wacce take da aure har da yara? Shegu 'yan iskan mutane kawai. Wato sai an fitar da tsiraici ne sannan budurwa a wurin ku ko? Duk wanda suka yi sabo da ganin wanda suka yi sabo da ganin tsiraicin mata shi yasa shekaru ƙalilan da idanu ya makance. Inyamurin ne ya kalle ta kusa da shi haɗe da ce ware ware haɗe da ware ware yana cewa, "What is she saying? Eh, kana nufin ma baka san me nake cewa ba?" Kamin ya ƙara ma Zainabu magana ne na ga ya ɗaga kamin ya ma Zainabu magana nan ya ga ta ɗaga hannu tas ta wanke fuskarsa da mari. "What of now? Nace yanzu ka ji me nace cewa ko sai na ƙara wanke fuskar nan taka da wani marin?" Cikin tsoro da rawar jiki inyamurin ya ce, "Sorry my friend, sorry please. Yanzu kayi magana, kayi magana." Tana wuce shi da mutanen da suka fara taruwa nan tana tafe tana ci gaba da zage-zagenta a wurin. Ba inyamurin kaɗai ba ne ya tsorata da Zainabu, kusan duka inyamuran sun kasa mata magana. Ba su taɓa ganin yarinya wacce shekarunta ba za su haura 18 ba 'yar bala'i kamar Zainabu ba. Wannan yasa suka kasa yi mata haɗin kan da suka saba su ci wa Bahaushe mutunci. Haka suna ta kallon ta har ta ɓace wa ganin su. Hausawa dai sai dariya suke yi suna jin daɗin abin da Zainabu ta yi. Kwarto kwarto kwarton manya. Na ji wurin ya ƙaure. Waiwayawa na yi don ganin waye ake kira da wannan suna ne haka, amma sai dai na kasa fahimta a cikin su su huɗun nan waye ke da wannan suna. Kasantuwarsu dukkaninsu kaki ne a jikinsu ta sojoji, wa'yanda suna gani wanda shi gaba ɗayansu hankalinsu ke kanshi, idon shi a lumshe suke.
Bai buɗe su duka ba. Hannunsa riƙe yake da karar sigari yana busa hayaƙin, fitar da hayaƙin yake baki da hanci irin na tattautun 'yan duniya. A sojojin ma shi ɗin zakka ne cikin su na tacewa. Irin jigajigan mazan nan ne don sun wuce a kira su da ingarma, ga tsawo ga ƙiba, fari ne tas wanda ya fi kama mun da ba cikakken Bahaushe ba, ruwa biyu ne, wataƙila ɗaya cikin ɗaya iyayen nasa ba ɗan Afirka ba ne ba. Duba da yanayin zubinsa. Ƙarasa sigarin yayi yana zuƙa da ƙarfi yana fesarwa cike da tacewa ta 'yan duniya, wanda a nan ne na koma ƙare masa kallo. Hulan kansa na gani ya sha bamban da na sojojin da na saba gani, domin kuwa tasa ja ne, wanda ya sa ni ja da baya. Ina naɗo muku rahoto baya-baya kasantuwar fahimtar wani soja ne a gabana. Soja ne military army, wanda idan sojoji suka ga ɗayansu guduwa suke yi, ba a ajiye musu faɗa da soja ɗaya ba sai idan sun kai 10 zuwa 15, saboda idan suka ce za su ba sojoji horo, to duka za su kashe su ne zuwa ɗaya. Wanda ya bayar da su ba ma kasa ganin irin su ba masu jan hula a ƙa'idansu a ko'ina suna killace, sai wani irin babban ɓaraka ko yaƙi ne ya tashi a ƙasa ake fito da irin su kaman 10, to duk girman runduna sai sun gama da ita. Habbab na ji an kira sunan shi. Wanda aka kira da Habbab ne na ga ya furzar da hayaƙin sigarin bakinsa yana ware ƙululun idanunsa, sai dai na ga ya ƙara jan baya. Sai da na ƙara jan baya. Manyan idanunsa ya ƙara warewa yana sauke su akan abokanan nasa. Su duka sanye suke cike da kaki sojoji. Idanun Habbab kaɗai zaka kalla ka san bai san raini, kuma ba a faɗa maka ba, a fuskarsa zaka tabbatar da shi ɗin akwai shi da zafi mai ɗaukan akwai shi da zafi bai ɗaukan wargi. Motsa tattausan leɓɓansa yayi yana cije su ta hanyar datse haƙoransa bisa leɓɓansa, yana sakin wani ɗan murmushi da sai da faffaɗan wushiryarsa ta bayyana rabin fararen haƙoransa. A cikin wannan irin miskilancin murya ne ya saba ba su amsa da cewa, "Saif kenan, kuna kirana da kwarton manya bayan kun san ni ba ni na fara neman mata da sunan kwartanci ba. A'a, su ne suka fara nema na da sunan kwartanci, amma ai haramun ne, ka sani ko?" Cewan Saif yana ɗaga ruwan giya yana ƙyanƙyamin shi kamar ya samu ruwan sha. Ci gaba da busar sigarinsa Habbab yayi yana cewa, Kai dai ci gaba da shan ruwa, ci gaba da shan ruwanka, ni dai babu ruwa, ni dai ai rabona da islamiyya tun ina ɗan shekara 3." Dariyan tsinuwa Saif yayi yana ci gaba da shan giyar shi kuma yana busar sigari. Wasu mata ne suka shigo ɗakin, suma sanye suke da kakin sojoji, suka sa irin leg coat ɗin nan na mata, wanda da ganin su ba Hausawa ba ne ba. Shakira ne ta nufo inda Habbab yake zama tayi akan cinyarsa tana masa magana cike da raɗa wanda babu mai jiyowa daga shi sai ita. Suka same su suke cewa suka san me suke cewa. Idonsa a rufe na tsawon lokaci bai buɗe su ba. Ganin haka ya sa Jimami matsowa kusa da shi tana sunkuyowa ƙasan shi. A tare suka fara aikin shafa masa jiki suna wani irin lumshe idanu. Rigar jikinsa suka sauke ƙasa, suka kai hannunsu saman faffaɗan ƙirjinsa suna shafa ƙayataccen gashin ƙirjin nashi da yayi wani irin da yayi ma ƙirjin nashi lub. Shakira ne ta miƙa hannunta bayansa tana shafawa tun daga farkonsa har zuwa ƙasan.
Suna wani irin aikin suke sauke numfashin jaraba da cewa. Shi kan Habbab miskilanci ya hana shi ko ɗaga ɗan ƙaramin yatsansa ne ɗan yatsan hannun shi ya kai yana watsa ƙwaya a bakin shi kamin ya ɗago da ruwan roban da ke gabansa yana haɗiyewa. "Enough," abin da ya faɗa kenan yana miƙewa haɗe da maida rigarsa. Saurin miƙewa su Jummy da Shakira suka yi suna shan gaban shi haɗe da narke fuska. A tare suka haɗa baki wurin cewa, "Habbab, please."